Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 19 da 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Aƙalla sojojin Najeriya huɗu ne suka kwanta dama yayin wani hari da dakarun Boko Haram suka kai wani sansaninsu da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. Yayin da ƙungiyoyin matasa ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a Morocco, Sarki Muhammad na shida ya buƙaci zababbun jami'ai a ƙasar da su daina jan ƙafa wajen kyautata rayuwar al'umma. A Faransa kuwa, Sebastien Lecornu ya amince da muƙamin Firayim Minista da Macron ya sake naɗa shi jiya Juma'a, inda ya yi alƙawarin yin duk mai yiwuwa wajen ganin an gabatar da kasafin kuɗin ƙasar nan da ƙarshen shekara. To yanzu kuma ga labaran. Aƙalla sojin Najeriya huɗu ne suka kwanta dama yayin da wasu biyar suka jikkata sakamakon wani hari da dakarun Boko Haram suka kai wa sansaninsu da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun dakarun da ke aiki a rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanal Umar Sani ya fitar cikin daren Juma'a, ya tabbatar da aukuwar lamarin, har ma ya ce su ma 'yan ta'addar sun rasa mayaƙansu masu tarin yawa. Mahukuntan Jamhuriyar Nijar sun kammala aikin buɗe babbar hanyar da ta haɗa birnin Difa na kudu maso gabashin ƙasar zuwa Maiduguri a Najeriya. Babban hanyar da ta kasance a kulle tsawon shekaru sakamakon ayyukan ta'addanci. Hanyar Difa zuwa Maiduguri ta shafe tsawon shekaru 9 a rufe sakamakon rashin tsaro. Sai dai bayan fara samun kwanciyar hankali an fara ganin dawowar zirga-zirga a wannan hanya. Buɗe wannan hanya zai sauƙaƙa zagayen da jama'a ke yi a baya na ɗaruruwan kilomita. A wannan Asabar ne ake ƙarƙare yaƙin neman zaɓe a Kamaru yayin da ake fatan kada ƙuri'a a zaɓen ƙasar na gobe Lahadi. Shugaba Paul Biya mai shekaru 92 ɗan yankin kudanci na neman wa'adi na takwas kan karagar mulkin ƙasar ta Afirka, bayan shafe shekaru 43 yana jagorantar ƙasar. Manyan 'yan adawar ƙasar Bello Buba Mai Gari da Issa Tchiroma Bakary dukkaninsu sun fito daga yankin arewaci ne, inda za su fafata da shugaba Paul Biya. Hukumar zaɓen Kamaru ta ce ana sa ran al'ummar ƙasar fiye da miliyan 8 ne a gobe za su fito domin kaɗa ƙuri'a. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Yayin da ƙungiyoyin matasa ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a Morocco, Sarki Muhammad na shida ya buƙaci zababbun jami'ai a ƙasar da su daina jan ƙafa wajen kyautata rayuwar al'ummar ƙasar. Yana mai cewa inganta harkokin ilimi da kiwon lafiya shine abin da ya kamata a fi baiwa fifiko. An jima ana dakon jawabin sarkin da ya yi a jiya Juma'a tun bayan da masu zanga-zangar suka fara mamaye titunan biranen ƙasar kusan kowane dare tun daga ranar 27 ga watan da ya gabata na Satumba, inda suke kiraye-kirayen kawo sauyi, ko da yake sarkin bai yi magana kai tsaye game da zanga-zangar ba. Wannan zanga-zanga dai ta samo asali ne bayan samun rahoton mutuwar wasu mata masu juna biyu su takwas a asibitin gwamnati na birnin Agadir, kuma ita ce mafi girma cikin shekaru da matasan ƙasar suka yi domin nuna ƙin jinin gwamnati, inda suka buƙaci a inganta fannin lafiya da ilimi tare kuma da suka kan kashe biliyoyin kuɗi domin gyara filayen wasannin ƙwallon ƙafa. Hukumomi a Libya sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da alhakin kai harin roka a kan ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar tun a watan Agusta. Ko da yake ba a samu asarar rai ko lalacewar dukiya ba. Ofishin ministan shari'a na ƙasar ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a, inda ya ce waɗanda ake zargin sun amsa tambayoyi daga masu bincike da masu gabatar da ƙara a babban birnin ƙasar Tripoli kafin wato tsare su ko kuma gurfanar da su a gaban kotu. Ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna a ƙasar da ke yankin arewa cin Afirka tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Gaddafi a shekarar 2011. Tun daga lokacin aka samu gwamnati ta rabu gida biyu a ƙasar, ɗaya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Abdulhamid Dbeibah, da kuma wata gwamnati mai adawa a yankin gabashin ƙasar.